Akwai wata ƙawata da muke hira da ita, so maganar da muke yi da ita shine na wata ƙawata daban, abotarsu ta abin sha'awa. Ta ce ita da ƙawan ta san cewa akwai abu da ya zo tsakanin su, abu da ta ji, wasu suka je suka gaya mata wani abu, ita ma kuma wasu suka zo kuma suka gaya mata wani abu, har aka zo aka raba su. So saboda rashin zama su yi magana tsakanin two adults, su zauna su yi magana arziki. To sai ku ga cewa mutane da yawa suna gudun irin maganganun nan, suna gudun a ce confrontation ake cewa ko. To amma idan muka yi shi yanda ya kamata, za ku ga maganar confrontation ma duk bata taso ba. Saboda idan akwai emotional intelligence, za ku ga cewa mutane biyu ne, adult guda biyu masu hankali, za su zauna su yi magana ta fahimtar juna. Sai dai in dama ɗaya ya zo da yin faɗa ko kuma dama ɗaya emotional intelligence ɗin shi bai da yawa. Na san cewa irin wannan conversation ɗin yana da wahala, irin zama a irin wannan magana yana da wuya. Amma in dai za mu normalizing, mu mai da shi ba wani abu ba, mu normalizing having conversations ɗin tsakanin mata da miji, tsakanin ƙawaye, tsakanin yayye, tsakanin ƙanye, za ku ga an samu zama da mu'amala da juna sosai. Abubuwa da yawa za ku ga sun zo mana da sauƙi. Rayuwa ma ita kanta za ta zo mana da sauƙi, zamantakewa zai zo mana da sauƙi. Shi za ku kuma mutane da suke yin munahincin su ma za su zo su bari. A kullum ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nemi ilimin iya zaman duniya, ilimin sanin kanmu, ilimin iya zama da mutane, ilimin sanin mutanen da suke tattare da mu, sannan kuma mu nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali fiye da komai a ko da yaushe kuma.